Hanyoyi guda biyar ta yadda kwakwa ke amfani a jikin bil'adama. Kwakwa dai kamar yadda aka sani wata itace ce mai matuƙar amfani ga rayuwar bil'adama. Kamar yadda masana a fannin kiwon lafiya suka bayyana, kwakwa na ɗaya daga cikin ‘ya'yan itace mai matuƙar amfani saboda irin sinadarin da Allah Ubangiji ya zuba a cikinta. Kwakwa na ɗauke da ruwa a cikinta, tana kana har ila yau ana ɓare jikin kwakwa sannan a ci. Kwakwa ya rabu kashi biyu, akwai kwakwar manja, kana akwai kwakwa wacce bata ɗauke da manja. Dukkanin nau'o'in kwakwar dai na ɗauke da sinadarai da suke da matuƙar amfani ga rayuwar bil'adama, kamar yadda masana suka bayyana. Wasu daga cikin alfanun kwakwa ga rayuwar bil'adama sun haɗa da: an bayyana kwakwa tana na ɗaya, an bayyana kwakwa tana ƙara lafiyar garkuwar jikin bil'adama, kasancewar tana ɗauke da sinadarin antiviral, antibacterial, antifungal, antiparasite. Ta biyu, har ila yau masana amfanin kiwon lafiya sun bayyana kwakwa da cewa tana ƙara lafiya da walwalar jiki ga bil'adama. Na uku, kwakwa na ɗauke da sinadarin vitamins waɗanda ke taimakawa sassan jikin bil'adama da ke narkar da abinci ba tare da gajiyawa ba. Huɗu, har ila yau masana sun bayyana kwakwa da yana da matuƙar taimakawa masu ɗauke da cutar suga, diabetes, kana yana samar da kariya ga wanda basa ɗauke da cutar. Na biyar, saboda sinadarin insulin da ke cikin kwakwa, masana sun bayyana kwakwa da tana rage barazanar kamuwa ko raɗaɗin ciwon kansa a jikin bil'adama. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin amfanin da ke kwakwa ke yi wa bil'adama. Assalamu alaikum warahmatullahi. Idan an ji daɗin wannan bidiyon, danna like, sannan a tura wa abokai don su ma su ƙaru, kai ma ka sami lada. Yi subscribe yanzu don samun sabbin bidiyo.